Malamin sa yana tambaya cewa me za a dan ƙara bayani ta inda daren da Maulidi za a ce ya fi daren Lailatul Qadari, gashi ko daren Lailatul Qadar Allah yana cewa khairun min alf shahrin. To ai malamai sun faɗi dalilai guda uku muhimmai, suka ce ta inda fuskar da daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. Suka ce na farko, meye ba daren Lailatul Qadari girma? Suka ce ba Allah yana faɗa ba, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Suka ce abin da ya ba daren Lailatul Qadr girma, saboda mala'iku suna sauka har da ruhu, shine mala'ika Jibrilu, suna sauka a daren Lailatul Qadr. Mala'ikun da ba su taɓa sauka a kan duniya ba, daren Lailatul Qadr suna saukowa saboda wannan daren mai girma ne, shi sa suke saukowa. Suka ce to daren Maulidi akwai fuska ta farko da ya fi daren Lailatul Qadri, wanda ya sauka a daren Maulidi ya fi wanda suka sauka a daren Lailatul Qadri. Wannan ba wani kokonto a ciki. Manzala shi ya sauka a daren Maulidi, to ya fi daren Lailatul Qadri, saboda manzala ya fi dukkan wani mala'ika. Ba mala'ika Jibrilu, kowa mala'ika Jibrilu shine shugaban mala'iku da to shi ma kansa a ƙasan manzala yake, hadimin annabi ne, dan aiken manzo Allah ne, kamar yadda ke dan aiken Allah. To wanda ya sauka a daren Maulidi ya fi wanda suka sauka a daren Lailatul Qadri. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu suka ce daren Lailatul Qadri an ba wa al'umma manzo Allah ne. Idan kai ba al'umma manzo Allah ka zo ba za ka ba ka ba san me Lailatul Qadr ba. Dama kuma abin da ai daren Lailatul Qadr ma an bayar ne fa, wato rarashi ne ga manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yana tafakkuri a cikin Banu Isra'ila irin tsawon shekarun da aka ba su, sai mutum ya shekara 1000 yana raye, ya ibada mai yawa, ya tafakkuri a cikin ce Allah da iko wannan an ba su dare da yawa, an ba su shekaru da yawa, su daɗe suna yin ibada. Allah sai ce to ga dare ɗaya na ba al'umma ka ya fi wata 1000. Shine daren nan guda ɗaya ya fi wata 1000. Wata 1000 shine wajen shekara 82 da wani abu. Eh, wanda duk ya tsaya a wannan dare Allah zai ba shi fiye da abin da ya ba da wata 1000. Kaga annabi aka ba daren. Suka ce to ai wannan daren in kai ba al'umma manzo Allah ba ne ba za ka amfana da shi ba, sai kai al'umma. Amma daren Maulidin manzo Allah duk halitta tana amfana da shi, domin manzo Allah da ya zo shine islahu hazal kauni. To kaga ashe amfanin daren Maulidi ya fi amfanin da Lailatul Qadari. Fuska ta bigiyar. Fuska ta uku suka ce ai daren Lailatul Qadar da mun kamar da azana fara an ba wa manzo Allah ne, an ba al'umma sa, an rara shi annabi da shi aka ba al'umma sa. Wannan daren al'umma manzo Allah aka ba sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma amfanin sa ya kuma shi kansa al'umma manzo Allah da aka ba, sai in kana musulmi shine zaka amfana da daren Lailatul Qadar. In ba musulmi ne kai kana al'umma a nan ma ba zaka amfana da daren Lailatul Qadar ba. Amma daren Maulidi hatta nabatatu suna amfana da daren Maulidi, saboda annan daren manzo Allah ya zo. Zuwa manzo Allah ko zaman manzo Allah ya yi ni'imarsa ta afku ga halitta gaba ɗaya guda biyu, ni'imatul ijadi dan shi aka samar da kowa, da ni'imatul imdadi saboda shi kuma kazarce kake rayuwa. Da ba manzo Allah ba za ka rayu ba. To wannan fuskokin kadai sun isa mutum ya gane. Kuma suka ce kai ba wannan ba, wani a cikin su malami yake faɗa, wanne ne cike yake faɗa a cikin sa yake cewa ba ma wai daren Maulidin manzo Allah ba, daren Juma'a ma yafi daren Lailatul Qadr. Aka ce me ya hujjar sa? Yace a daren Juma'a aka yi ciki da annabi, saboda haka yafi daren Lailatul Qadr. To gaji. Amin amin. Masha Allah. Alhamdulillah, Allah ya kara mana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kara mana. In ba tambaya sai mu. Alaikum salam. Ba Bashir da. Na'am. Na'am. Awwal. Na'am. Na'am. Da ba ku je wannan ba. Eh, alhamdulillah, duk daren da kai na annabi Allah zai baka, amma ba kamar mu da muka kwana a ruwan muna maulidi. Eh, gaskiya ne. Eh, na'am. Wani jagab jagab aka ba wanda ya fake. Ana harka annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi ta yi, ya yi kyau, ai ya kai makara ya daren. Ƙwarai kuwa, salati kai ta yi ko? Ya yi kyau, amma dai da ka fito maulidi, Imam Bashir. Na'am, Alhaji. Na'am, Alhaji. Na'am. Ba sai ka tashi ba. Na'am.
Allah tambaya ce akan
Na'am.
shirka.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa Alƙur'ani yana cewa wala tushriku bihi.
Shay'an.
To sai na kasa bambancewa. Allah shirka ya take A wurin ibada ce shirka take, kuma a wurin
Na'am.
Kawo wani abu ka mai da shi Allah shi ne Ko shirka tana da nau'e-nau'e daban?
Kai shirka ko kuwa?
Kuma in tana da shi, ya matsayin shirka take a Islam, ya take a wajen wanda suka yi intimasi suka tafi mutanen Allah, in akwai bambance shi ne nake son gani.
Na'am, kamar yadda dai an ji tambayar da Alhaji ne akan shirka, gaskiya abinda malamai suke faɗa na Allah cewar shirka iri-iri ce. Akwai shirka babba, ita ce wacce ka faɗa. Shirka babba shine wanda Allah yake cewa inna shirka la zulmun azimun. Shirka babba zalunci ne mai girma. Wannan shirka babba shine mutum ya bauta wa wani Allah. Ya yadda wani Allah shine Allah, ya ba shine Allahnsa, ba Allah makaɗaici subhanahu wata'ala ba. Daidai wato wani Allah shi ya yadda a bauta wani Allah, wannan shine kamar masu bautar gunki, masu bauta wani abu, wannan shine shirka, shirka babba kenan. Wata shine Allah baya yafe ta. Allah yana yafe komai amma ban da wannan shirka. To akwai shirka asgar, shirka karama shine abin da ya kamata ka yi shi dan Allah amma ka sawo wani hazzin zuciyarka a cikin abin. Misali, za ka yi wani abu na ibada, ka yi dan a ga ka yi wannan abin, kaga ka sawo da to wannan ita ma shirka ce karama. Amma ka bai da ka faɗa ne ba a wajen malaman zahiri ba. Su a wajen malaman zahiri waccan shirka kawai ita ce shirka. A wajen malamai na Allah shine suke kiran wannan shirka asgar. Suke cewa ai wannan ma shirka ce wata karama. Za ka yi abu ba za ka yi dan Allah ba, ka hango dan wani ya gode maka ko dan wata manufarka ko dan wani abu. Ai wannan ma wata shirka ce, ka shigo da wani Allah cikin wannan abin naka wanda bai kamata ka shigar da wani ba na Allah ba, bai kamata ka shigar da wani Allah a cikin wannan abin naka, ka shigar da wani wanda ba Allah ba. A in za ka yi abin ka hango Allah kawai shi kaɗai, ƙwallon ƙwal ka ga hango Allah shi kaɗai dan shi za ka yi wani abu. To shi sa sufaye idan suke tantancewa cewar akwai shirka ƙarama, akwai babba. Wacan babba dama an gama da ita, wannan ƙaramar ita ce take cewa kuma mutum ba zai zama ya zama cikakke kamili ba sai ya rabu da wannan ƙaramar. Su a wajen sun yana wannan ƙaramar har yanzu yana yin shirka ƙarama. Shirka ƙarama shine kana gano wani abu ba Allah ban za ka yi abu wanda yake su Allah kawai suke a cikin komai ba. Wanda suke nisa a cikin su baya in suka kai matsayin da suka kai, hatta aljanna da wuta ta shiga wannan. Idan kana bautawa Allah dan ya baka aljanna ko kan dan kai ya saka a wuta, kana yin shirka asgar. Ba waccan shirka akbar ba, waccan shirka akbar na gama da ita. Shirka asgar kana yin ta. A sai suke cewa Rabi'atul Adawiya mace ce ma, kafin ita Ibn al-Farid, dan Allah ya nuna matsayinsa. Ibn al-Farid wali ne sufi aka yi shi, da ya zo ba shi da lafiya zai yi wafati, ya zo ƙarshe zai rasu zai yi wafati, wanda yake anan ake nuna mutum a buɗe ma idansa, sai aka ga ransa ya ɓaci ya haɗa fuskarsa, sai aka je ya yi wasu baituka ina cewa Allah, idan dai bauta ma da nake dan wa'annan kayayyakin ne da zaka bani aljanna da wani mata, ashe na ɓata lokaci na. Ni kai nake bauta dan zatinka, ba dan aljanna ba, ba dan wani mata ba, dan ka riƙe da in ma ka ga dama jefa na a wuta, ni dan zatinka nake bautar ka. To sai aka kuma yana walwala, ya saki fuska yana munna saboda yayi mushahadar zatin Allah, anan aka ɗauki ransa. To su suna ma shigar da kai bauta ma dan Allah ya baka aljanna, shirka kake asgar. Shi sa Rabi'atul Badawiya mata wasu baituka tana cewa julluhum ya abudunaka min khawfi narin. Da yawa mutane suna bauta ga Allah saboda tsoron wuta, aw bi an yaltaji Salsabila, ko kuma dan su samu salsabilu shine aljanna. Wa inni la abghi bi hubbi badila, ta ce amma ni bana neman wani matsanye da san ka da nake dan kai nake dan zatinka. To kaga shirka a wajen sufaye ba ɗaya ba ce, shirka aka bar shiga asgar. To na ji daɗin wannan tambayar saboda yanzu muna cikin wani zamani nan da nan sai a ce mutum yayi shirka, nan da nan sai a ce mutum yayi shirka. Kuma su wayanda suke faɗa mutum yayi shirka suna hango wannan shirkan ne ta cewar mutum ya bauta wani Allah. Wannan gaba ɗaya jahilci ne. Har suna kai abun ma musamman mutumin da yake zuwa Saudiya, Wahabiya sun fi kowa wannan itikadin da ka zo kana shafar wajen Muqam Ibrahim kana sa fuska sai a ce shirk shirk. Ka shafa Muqam Ibrahim ka sa fuska ka ce shirk, me ka shirka nan? Da kana shirka kana bauta wani Allah, ka zo ka bauta ka bauta ka yi sallah a Ka'aba, ai wannan ba shirka bane. A kana neman albarkar wannan abun ne saboda yana da albarkar, shine kawai. Wannan ba shirka bane. A nemi albarkar mai albarka ba shirka bane. Ba wanda ya nemi irin wannan albarka mai albarka kuma irin sahabban manzo Allah. Dan ba wanda aka nemi albarkarsa irin annabi. Kuma sahabbai sun yi a gabansa.
Kuma shari'i ne. Idan da shirka ne zai hana su. Ba abin da ba ya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah wancan satin nake ga mana, in yayi kaki zai tofar da yawo, mata na khamanu khamatan illa waqa'at fi kaffi ahaduhum. Hadisin Buhari kuma bai taba yin kaki zai tofar da yawo ba, in yi tofar sai ta fada a hannun ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah. Ya shafe fuskar ta, sahabbai su ringa kokawa suna kaba, ko kuma in yi alola ya rage ruwa, wasu su ringa kokawa, sahabbai kowa yana so a bashi ragowar ruwan. Wata ran manzo Allah ya alola, ya gama alola sallallahu alaihi wasallam, ya idar da alolarsa, ruwan da ya rage Abu Huraira sun ɗauka da shi da wani, ko da shi da Anas ne, Anas dan Malik za su sha. Sai da tuna Ummu Salama, Ummu Salama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, mata ce ta Annabi fa, ta leko ta ce kai ko rage uwa ko na ruwan. Allah sallallahu ce ko rage uwa ku. An nemi albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nema albarkarsa ba. Yayi bauli a tasa ya ajiye, ta tashi da daddare tana jin kishirwa, ta ɗauka ta tashi shi biki ga wani ba nan ba, boli ne za a zubar. Ta ce na tashi ina jin kishirwa, kuma na ina jin kanshi na ta zuwa hanci na, sai na fuske na ji kanshin na, ashe da wannan tasa ne na buɗe na sha, ban taba shan abu mai daɗi irin wannan ba. Ce ba ke ba ciwon ciki har abada. Nema albarkar manzo Allah. Da shirka ne annabi ba zai batta ba, yace najasa ne kai sha, ba shi da najasa shi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nema na albarka ba. Saboda haka wanda suka biyo gurbin manzo Allah, bayin Allah waliyai tsarkaka tun daga sahabbai, ana neman albarkarsu. Wannan ba abu ne sabo ba, an nemi ta annabi, su ma kuma sun zama wannan ne saboda annabi. Illa iyaka akwai abin da aka yi annabi su ba za a yi musu ba, ba taɓa yi ba. Dan ba taɓa jin wani bawan Allah ya sha, an ce an sha bawulin sa ba, wannan ba zai yi ba, saboda wannan najasa ne. Shi wannan annabi shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam, an sha jinin sa ma sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nema albarka ta sa ba. Da yawa sahabbai wani zai ce ya Rasulullahi, sau nake ka zo gidana kai sallah a wani waje, in dinga riki wannan wurin in dinga sallah. Manzo Allah ya zo ku ya ce ina kake so in sallah? Yace nan. Ya zo wajen ku ya tara sallah, ya raka biyu na fila, suka bi shi da shi da iyalansa, ya maida wajen anan yake yin sallah. Saboda annabi ya zo ne masalla, ya zauna akan tabarma, ya tashi an yayyaga tabarma an ba mutane. Khalid bin Walid ɗin nan da ya zama yana jarumta, Asadullahi ma ake ce mai Saifullah, takobin Allah. Duk abin da ya bashi wannan gashin annabi ne. Gashin annabi ya samu siliku, ya samu wata yar tagiyarsa, irin kamar a ce yanzu tashi kafiya na nan, ya sa su a ciki, ya rufe su a cikin wannan tagiyar. Tana cikin kansa, duk sanda zai yaƙi sai ya sa ta, sannan ya ɗora rawanin sa kai. Wata ran an taɓa zuwa yaƙi, ai ana yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, yana duk wani abin da yake, rawanin sa ya faɗi, ya to aka ga ya koma shi kaɗai, irin abin da bai taɓa, hankalin sa ya tashi. Sai da ya nemo rawanin sa ya dawo da shi. Suka ce mun ga akan rawani, sai ya ce kai. Ya ce duk abin da nake ciki, abin da duk ya bani komai, abin da yake cikin rawanin ne. Ya ciro ya ɗauko gashin annabi. Ya ce gashin annabi ne bani wannan. Akwai sadauki irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da kaga wani ya samu daman da annabi ne. To da haka shirka a ce wani ya nemi albarka musamman ta annabi. Ko yanzu kafin ka je Saudiya da ka juya zaka yi addu'a wajen kamar annabi a ce wai shirka, wannan hauka ne da shashanci. Da ana so abu wai abin da ɗin wahabiyanci su ne zaman suna so an cusa musu kin annabi ma ba sani ba. Wata ran Imam Malik yana karantawa a Madina, yana nan dan ka san wani abin sabo ne yazo. Wani halifa ya zo zai addu'a, sai ya ce Imam, in dubi Ka'aba addu'a ko in dubi kabarin annabin addu'a? Yace ya zaka bar kabarin, ya zaka bar alƙiblar ubanka ka dubi Ka'aba? Ubanka annabi Adam da ya saba Allah, shi ya nema, shi ya kalla, Allah ya gafarta ma. Kalli kabarin annabi kai addu'a kawai. To daga baya ne abubuwa suka zo irin wannan ana cewa komai kai ma ce shirka, komai a ce shirka. Ko yanzu su ma da yake an fitar da jahilcin ya fito fili suna rage, amma da komai kai kafiri ne kai, komai kai shirka, yan dariƙa kafirai ne. Mutum wai yana istighfari, yana kiran Allah, yana istighfari, yana salati, yana la ilaha illallah, kuma shine kafiri. To waye musulmin? Waye musulmin? Wanda da zai ce la ilaha illallah kullun sau kaza, kai ba ka yi kuma wai kai ne musulmi, shine kafiri. Ban san waye kafiri ba. Na'am, ina jinka.
Ba ta bi shi ne.
Na'am.
Mutum ya iya ɗaukar kayansa ya tafi ziyara Madina wurin kabarin Annabi
Ka cokan. Sallallahu alaihi wasallam.
da zumma biyan wata buƙata, ba da zumma ziyarar manzo Allah da neman taƙarrubi kusanci da soyayya Annabi ba.
Wajen manzo Allah ba? Eh.
Idan ya wannan ziyara, ya ziyara ta?
Yayi ziyara, ya je don bukatarsa kuma za ta biya, amma bai samu annabi ba. Bai samu annabi ba. Shi za su ke cewa wanda duk ya tafi Madina har ya je kabarin manzo Allah ba dan annabin ba, dan wata buƙata, to bai samu manzo Allah ba. Amma ya zai buƙatar za ta iya biya, dama ma za ta biya wajen biyan buƙata ne, amma ita tafi da niyyar annabi ya je ziyara. Ba kuma laifi, duk buƙatar kowa ma ya shigo da ita.
Ba hana shigar da bukatarsa ba, amma makasadi na farko annabi ya zo ziyara. Shi ma wannan magana ce mai kyau, saboda suna ganin a ba za a je ziyara annabi ba sai dai masallaci. To masallacin da waye sami girma? Ai masallaci ya girmama ne saboda manzo Allah. Ko za su ɗauko hadisi za ku ji suna faɗan cewa la ya tushaddu rihalu illa ila salasi masajida, ba za a ɗaura siddi takanas ba a tafi ziyara sai zuwa masallaci uku. Wannan ba abin da annabi ke nufi ba ne kenan. Ba wanda ya fara kawo wannan fahimtar, ba malamin da ya biyo wannan fahimtar ba daga bayan zuwan Ibn Taymiyyah ba. Shi ya bi wannan fahimta kuma ya ɗora almajiransa akai cewa ba za a je a ziyarci annabi kacokan ba sai a ziyarci masallaci. To wane irin masallaci? Manzo Allah za a ziyarta sallallahu alaihi wasallam. Masallacin ai bai sami girma ba sai saboda annabi. Abinda ake nufi wannan la tushaddu rihali illa ila salasi masajida, ba za ka bakance, wanda ya bakance ice zan je masallacin, misali zan je nan masallacin Gadon Kaya in raka'a 50, domin bakance a addini farilla ne. Yanzu kai bakance zan yi azumin wata kaza guda 30, to yana nan akan ka farilla kamar da Ramadan yake, sai ka yi. In baka yi ba ka mutu Allah sai ya tambaye ka. Shi sa bakance yana da hadari. To mutum ya bakance zan je masallacin Gadon Kaya nan in sallah raka'a 10, to in yayi ta nan ba ta yi ba, sai ya je can din ba. Abinda annabi ke nufi kenan. Amma idan ya bakance ya ce zan je masallacin Makka ko masallacin Madina ko masallacin Qudus in raka'a 10, to sai ya je. Ba inda zai je yi ya kai nan, saboda me? Saboda falalar wa'annan masallatan sun fi ko ina. Falalar wa'annan masallatan shine annabi ya faɗi wannan maganar, la tushaddu rihal illa ila salasati masajida, ba a ɗaura sidi takanas domin a cika bakance na ibada sai zuwa masallatai guda uku. Amma in ba su ba, duk inda kai bakance zan yi sallah a waje kaza, to duk inda kai ta yi. Amma banda masallacin Makka, banda masallacin Annabi, banda masallacin Qudus, wannan in kai bakance zan je wajen in wani itikafi ko in yi sallah kaza, to sai ka je, saboda girman wayannan masallatan. To kuma girman masallaci sa ce ba za a je wajen annabi, wai wannan sai isa a ce kuma ba za a je ziyarar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ji suna busa lasfika suna faɗa, ko musamman a Makka limamin suna cewa wanda ya zo aikin haji ya gida ma ya koma gida ba sai ya je ya ziyarci annabi ba. Wannan jafa'i ne. Akwai hadisi da manzo Allah yake cewa wanda ya aikin haji bai ziyarci ba faqad jafani, ya min jafa'i. Annabi ya ce. Kuma ga sabon manzo Allah takana suke towa. Bilalu bayan da manzo Allah ya wafati shekara ɗaya, tun kafin shekara ta cika, yace da sai na Abubakar, ni in kai min izini halifa ba zan iya zama a Madina ba, ina zaune ina ganin ba annabi, ban san abin, kai min izini in fita in koma. Sai na Abubakar ya ma izini ya fita ya koma can, ya fita ya koma Sham ne ko ina ya koma, yana zaune a can wata ran baki da annabi. Manzo Allah ya ce da shi, Bilalu, wani irin jafawa ce ka jafa ba ka zuwa ziyara ta, baka zo ka ziyarce mutum da ka zauna. A daren ya taho Madina, yana tashi annabi ya umarni kawai taho Madina. Yana zuwa kuma aka yi sa'a ya zo tsakiyar dare, asuba ta kai to kai. Yana zuwa Imam Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini suka zo suka rungume shi suna kuka, yana kuka. Suka ce to dan Allah mun roƙe ka, tunda ka zo yi mana kiran sallah irin yadda kake zamanin annabi. Ya hau munbari yana kiran sallah, mata suka dinga fitowa, annabi ne ya taso? Saboda an saba jin muryar zamanin manzo Allah. Annabi ya ce da shi ba ka zo ka ziyarce ni ma? Muna ce ba za a je a ziyarci annabi ba, kin annabi ne wannan. Mutum ya sani yana yi ko bai sani ba. Allah kare mu, Allah kare imanu, Allah ya kiyaye imanu. Allah ta kare ko akwai wata? Bismillah chairman, akwai tambaya ko ya kare shi kenan? Allah ya kara mana san manzo Allah. Kamar da na faɗa yan uwa, muna cikin watan Rabi, muna cikin watan Annabi, ayi ƙoƙari ayi hidima janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi ƙoƙari ayi hidima janibin manzo Allah. Kuma kamar yadda yan uwa yake faɗa, duk abin da za a yi fa na nuna murna ga manzo Allah da nuna soyayya manzo Allah, to kar ayi abin da ya saba shari'a. Idan mutum yayi abin da ya saba shari'ar manzo Allah, to wannan kuma ba girmama annabi yake ba. Kamar yadda wasu suke yi da ake ji ana faɗa a takuta, a ce wasu sun fito suna wani abubuwa na rashin kirki, wai ga ɗan daudin annabi, a'udhu billahi. Annabi ba shi da ɗan daudu. Ga wai mahaukacin annabi, a'udhu billahi, annabi ba shi da mahaukaci. A kiyaye a yi ba abu yadda annabi ya ce. Ai mun faɗa duk sanda muka yi littafin na farlon maulidi, malamai suna cewa duk abin da za a yi na maulidi a yi, amma in zai kai a saba shari'a annabi, to a bar maulidin shi ya fi alheri. A bari ka a yi. Idan a tsare ce a maulidi abu ne mai kyau, ba abin da bi shi ma kyau, amma a tsare ce shi a yi abin da Allah ya yarda, kada a yi abin da Allah bai yarda ba. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ba mu da muna mai albarka, Allah ya yaye mana musibun da muke ciki, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, wanda suka gabata Allah ya ji kansu, abin da duk ke damun kowanne ne Allah ya masa maganin sa. Alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا مصلى.